Ali Nuhu ya bayyana taimakon da kujerarsa za ta yi wa Kannywood. Hisba ta kama almajirai a Kano. Fitaccen jarumin Kannywood da Nollywood wato Ali Nuhu, wanda ake wa laƙabi da Sarki, wanda kuma shine sabon shugaban hukumar fina-finai ta Najeriya baki ɗaya, ya bayyana wa duniya cikakken aikin da ke ƙarƙashinsa da kuma irin gagarumin taimakon da kujerarsa ko kuma matsayinsa zai wa 'yan Kannywood. Idan za ku iya tunawa, a 'yan kwanakin baya kaɗan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gwangwaje Ali Nuhu, inda ya bashi babban mukami wanda Ali Nuhu kwata-kwata bai yi tsammanin samun wannan kujera ba, wato kujerar shugaban hukumar fina-finai ta Najeriya baki ɗaya, wanda a turanci ake cewa Nigerian Film Corporation. Tun lokacin da Ali Nuhu ya samu wannan mukami na shugaban hukumar fina-finai ta Najeriya, kafatanin 'yan Kannywood suka yi ta murna, kowa yake ta nuna farin cikinsa akan mukamin da Ali Nuhun ya samu. To amma kuma wasu ba su fahimci shin menene ma aikin wannan kujera da Ali Nuhun ya samu ba. Ma'ana wasu da dama ba su fahimci menene aikin Ali Nuhu ba a matsayinsa na shugaban hukumar fina-finai na Najeriya baki ɗaya. Wasu ma sun ɗauka cewa irin mukamin da Abba Gida Gida gwamnan jihar Kano ya ba wa Abba Almustapha na shugaban hukumar tace fina-finai na Kano, irin mukamin ne aka ba wa Ali Nuhu amma shi na ƙasa. To amma kwata-kwata ba haka ba ne, wanda Ali Nuhun da kansa ya fayyace wannan magana domin ya wayar da kan mutane. Sannan kuma Ali Nuhu ya faɗi takamaimai wanne amfani kujerarsa za ta yi wa kafatanin 'yan Kannywood, inda jarumin da bakinsa ya bayyana wa DW Hausa wannan bayani.
Sunana Ali Nuhu, ni ne shugaban hukumar fina-finai ta Najeriya. Akasari idan aka magana akan hukumar fina-finai ta Najeriya, wasu mutane sukan samu rashin fahimta su tunanin ko aikinta shine tace fim. To mu ba hukumar tace fina-finai ba ne, akwai hukumar tace fina-finai ta Najeriya, akwai kuma hukumar tace fina-finai ta jiha. To wannan ba aikinmu ba ne. Mu aikinmu shine haɓaka fina-finai, inda muke tunanin cewa za a iya tallafawa kuma harkar fim gaba ɗaya a ƙasar ta haɓaka. Idan ne wannan maganar, ina magana akan na farko akwai ɓangarori wanda za a ce ana buƙatar horo. Kusan wannan shine dalilin da ya sa ma muke da National Film Institute, wato makaranta ce ta horar da mutane da suke cikin harkar fim da kuma waɗanda suke niyyar shiga harkar fim. To abu na biyu kuma, ita kanta kacokan masana'antar ta yin fim gaba ɗaya ta Najeriya, akwai gurare wadda muke taka rawar gani. Misali yanzu a matsayinka na mai shirya fim, kana buƙatar ko za ka je wata ƙasa ka yi fim, ko kana buƙatar wani abu wanda ya shafi wata ƙasa, to kana iya samun takarda daga gare mu. Muna iya magana da wato embassy na wannan ƙasar, muga cewa mun nema ma hanya mai sauƙi. Akwai mutane kuma da suke yin fim wanda kusan fim ɗin za a ce fim ne wanda ya kamata ƙasarmu ta yi alfahari da shi, akwai wani abu na kishin ƙasa a ciki, ko kuma a'a, fim ɗin nan yana da wata dama wadda aka kalle shi a duniya zai zama abu ne na farko na alfahari ga ƙasarmu. Misali kamar irin film festivals da ake daban-daban na duniya. To duk irin wannan muna tsayawa mu ga cewa lallai lallai wato mutum ya samu ƙwarin gwiwa, kuma duk wani haɗin kai da yake buƙata ta fannin gwamnati mun shige mishi gaba, ya ga cewa ya samu don ya samu kai wannan fim ɗin nashi inda zai kai. Bayan nan kuma akwai mutanen da suna da fina-finai da suke so su yi amma kuma ƙarfinsu bai kai ba. To akwai abubuwa kamar su grant da kuma loan, wato tallafi kenan, da kuma bashi da ake karɓa na banki. Idan muka cewa fim ɗinka ya cancanci irin wa'annan, akwai bankuna na musamman wadda suke ba da irin wannan bashin, kamar irin su Bank of Industry, su Afrexim Bank da su kwanan nan Providus su ma sun shigo wannan layin. So duk muna iya shigewa gaba wajen ganin cewa mun tsaya maka don ka samu irin wannan bashin ka kuma biya akan lokaci. Sannan ita kuma gwamnati akai akai akwai lokacin da take iya samun wato tallafi ko daga wajen wasu hukumomi haka na duniya da za a ce to wa'annan 'yan fim ake so a tallafawa. Idan aka tashi irin wannan, nan ma muna rawar gani akan wannan. Saboda haka kusan zan ce dangantakar mu da masu shirya fina-finai dangantaka ce za a ce ta cuɗe ni cuɗe ka, mu shiga harkokinsu mu tallafa musu, sannan kuma su ma su shigo namu inda muke buƙatar su tallafa. Don akwai taro Na kasuwancin fina-finai da ake na shekara, wato Zuma Film Festival kenan, mu ma muna yin shi kamar yadda sauran ƙasashe suke yi. So a lokacin nan muna da buƙatar masu shirya fina-finai na kowane ɓangare a ƙasar nan su zo su kawo fim ɗinsu, sannan su samu damar haɗuwa da wasu masu yin fim ɗin na ƙasashe daban-daban na duniya, su hulɗar cuɗanya da kuma ƙulla zumunci na irin kasuwancin fina-finai.
To Allah ya taya riƙo ya kuma ba da ikon amfana. Amin. A wani labarin kuma, Hizba a jihar Kano ta waiwayi almajirai, inda ta kai su mame ta cika motarta da almajirai ta kai su ofishi. Ofishin hukumar Hizba na Kano ɓangaren ƙaramar hukumar Dala ƙarƙashin jagorancin kwamandanta Malam Umar Bala Muhammad su ne suka gudanar da wannan aiki na cika mota da almajirai da suke ta yawo suna gararan ba akan wasu tituna da ke ƙaramar hukumar ta Dala. Shi dai wannan kame da Hizba ta yi ya ɗauko asali ne bayan al'umma sun fara kai ƙorafe-ƙorafe ofishin na hukumar ta Hizba akan cewa almajirai sun yi yawa akan tituna, sai su je su yanyame wa mutum motarsa su zagaye ta suna ta leƙawa ciki, inda ake zargin wasu ma daga cikin almajiran ba makaranta suke zuwa ba, kawai akan tituna suke suna roƙon kuɗi da kuma barace-barace. Shugaban kwamandan Hizba ɓangaren Dala ya faɗa cewa ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba ya sha jan kunnen malaman makarantar allo, wato malaman almajirai da masu almajiran kansu, akan irin wannan halayya na yawon barace-barace da leƙa motocin mutane akan tituna, domin a cewar kwamandan almajiran ba a san da wanda za su haɗu ba, wato a irin haka za su iya haɗuwa da mugun mutum azzalumi wanda zai iya cutar da rayuwarsu, wato wani ma har zai iya kaiwa ga ya raba su da ransu gaba ɗaya. Kwamandan na Hizba ɓangaren ƙaramar hukumar Dala, Malam Umar Bala Muhammad ya ƙara da cewa a irin haka ne ma ake samun wasu ɓata gari suna ɗiban almajirai suna kai su kudancin Najeriya da ma wasu gurare, suna kuma canja musu addini daga musulunci zuwa wani addinin na daban. Malam Umar cikin tsananin takaici yake cewa a yanzu haka akwai wani almajiri da suka tsinta wanda har ya haura wata 2 a hannunsu. Sun yi cigiya a kafafen sadarwa da sauran gurare har sun gaji, amma har yanzu malamin almajirin ko kuma iyayensa babu wanda suka ga ƙeyarsa, wato babu wanda ya je domin yaron. Ma'ana dai iyayen almajirin da kuma malaminsa duk sun watsar da shi, duk ma abin da zai zama ya zama, kuma duk ma abin da zai same shi ya same shi, su ba matsalar su ba ne, wa iyazu billah. Wani daga cikin malaman makarantar allo, wato malaman almajirai, wanda ya nema a saka sunansa, ya ce yana goyon bayan Hizba 100% akan wannan aikin da suke yi na hana bara da kuma hana roƙo da kuma kame almajirai. Sai dai malamin ya ce mafi akasari iyayen yara ne masu laifi, su ne suke turo waɗannan yara domin su yi roƙo da barace-barace akan tituna, sakamakon sun haifi yaran amma ba sa iya ɗaukar nauyinsu. Malamin ya ƙara da cewa yanzu an shiga wani yanayi a Najeriya, su ma gidajen da almajirai suke zuwa su karɓi abinci su ma ba su da abincin, ballantana su bayar. Yanzu kowa ta kansa yake yi, an shiga yanayi na matsananciyar yunwa da gagarumin tashin hankali. Wannan ne yasa almajiran suka ƙara shiga halin ƙaƙa na kayi, har suka koma tsince-tsince na ƙarafuna da ledoji da kuma robobi akan hanya suna siyarwa. Kwamandan Hizba na ƙaramar hukumar Dala ya ce wannan hanya ce mai sauƙi da masu satar mutane za su ɗebi almajirai yadda ransu yake so. Sakamakon dama almajiran yawo kawai suke akan tituna suna gararan ba, kuma ko da sun ɓata babu wanda zai neme su. Tabbas rayuwar almajirai tana cikin gagarumin haɗari, wanda su iyayen almajiran masu turo su bara gani suke ma wannan abin ba komai ba ne, saboda ba su fahimci addinin Allah ba, kuma su gani ma suke sun fi kowa fahimtar addinin. A halin yanzu ma dai gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Gida Gida ta sa kafar wando ɗaya da wannan magana ta batun almajirai. Ana kan neman duk hanyar da za a bi domin daƙile wannan ɗabi'a ta roƙo da barace-barace, wanda ko addinin Musulunci roƙo da bara ba abu ne mai kyau ba.